Masu kallon mu a Salinga TV, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. A yau an waye gari da labarin rasuwar ɗaya daga cikin jarumar fim, wato Wasila Ismail. Duk da Allah ya ɗauki ranta jiya Lahadi, to amma yau aka yi jana'izarta. Salinga TV mun samu damar halartar wannan wuri kamar yadda masu kallo suke iya gani. Masoya, 'yan uwa da abokan arziki, don an halarci wannan gida na ita marigayya Wasila domin a halarci wannan sallah na janazarta. Duk wanda kaga fuskarsa zaka ga babu shakka yana cikin damuwa na wannan rashi da aka yi. Bayan an fito da gawar Wasila ne, kamar yadda masu kallo suke iya gani, aka fita da ita can waje domin a samu sarari inda za a yi mata sallah. Kuma ba a ɓata lokaci ba, kamar yadda aka gani a cikin sanarwa mabambanta cewa za a sallace ta da misalin ƙarfe 10 na safe, kuma cikin rahamar Ubangiji ɗin kusan haka ɗin ya kasance. Kamar yadda mu ma mun samu wannan sanarwa ne na rasuwar tata a shafin abokin aikinta Ali Nuhu, wanda ga shi nan yanzu al'umma da dama an shimfiɗa gawar mamaciyar kuma za a sallace ta kamar haka.
الله أكبر.
To bayan an sallaci wannan gawa ne, sannan cikin rahamar Ubangiji kuma ruwan sama kuma ya ainihin zubo. To nan dai aka ɗan yi haƙuri har sai da ruwan ya ɗan ɗauke, sannan aka ɗauki wannan gawa nata aka kai maƙabarta na Anguwan Sarki da ke garin Kaduna. To a nan aka yi mata jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. To a wannan guri babu shakka abokan aiki da dama kuma iyayen gidanta sun samu damar halartar sallar janazarta da kuma ainihin shi kanshi janazar nata, wanda a cikinsu akwai Yakubu Lere, akwai Malam Musa Abdullahi, akwai AS Muhammad wanda yake amini ne ga ainihin mijinta, tsohon mijinta Alamin Ciroma, da dai kuma ainihin sauran manyan mutane wanda mun samu mun zanta da su. Ga kaɗan daga cikin yadda aka zanta da wasu daga cikinsu a maƙabarta. Za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana AS Muhammad.
To a duk wanda ya ji sunanka ya tabbata kana kusa da ainihin ita wannan mamaci, Wasila Ismail. Me za ka ce dangane da ainihin rasuwanta?
Wannan rasuwa, an san dai duk mai rai mamaci ne, amma wannan rasuwa wato da ta riske mu wanda babu zato babu tsammani, Allah bayan da baya yi. Ba mu ji rashin lafiyanta ba. In fact, kamar ni ma time to time muna magana da ita lokaci zuwa lokaci akan wasu issues haka. Kawai kwatsam sai da muka ji mutuwa. Wallahi na firgice, na razana ƙwarai da gasken gaske. Na san cewa za ta mutu, ni ma zan mutu, amma irin wannan al'amari na wannan mutuwa ya jijjiga mana zuciya gaba ɗaya, musamman mu da muke masana'antar.
Film industry.
Kasance
Ai sai dai mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma ya yi fatan Allah ya sa ta cika da kyau da imani. Amma bisa ga alamun yadda muka gani, ta yi kyakkyawan rayuwa, ta maintaining relationship da mutane, shi yasa ka ga taron mutanen nan da kuma yadda mu ake mana waya ana mana ta'aziyya. To sai dai mu ce Allah ya ji ƙanta. Eh, ita dai ta kasance mai son zumunci. Ita in ana magana, kaga ran da za ta rasu ɗin nan, ya kamata za su je Kano. Ta yi organizing a yi gaisuwan mijin Hindatu Bashir. To da na kira Hindatu ɗin ma tana cikin kuka, take ce sai da ta ce mata ta bari ma kar a zo, ta ce a'a, a ce rashin lafiya ba rasuwa ba, a ce sai an taru an zo. Sai da ce a'a, kar ki haka anti, in kin ce haka to mutane za su ɗauka kina gudun su ne. To kuma an je ɗin, amma ita kuma Allah ya ɗauki ranta.
Wa inna ilaihi raji'un. An yi mana babban rashi, sai dai mu ci gaba da mata addu'a, Allah rahamshe ta, Allah sa ta huta, Allah ya sa kuma abin da ta bari ba Allah ya musu albarka gaba ki ɗaya.
Maimakon zaman lafiya ne.
Shikenan.
To, a'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Kowa ya riga ya sani yadda Alkur'ani ya nuna mana dukkan rai ba ca aka yi zai mutu ba, ca aka yi mamaci ne. Dukkan rai mamaci ne, to kaga kenan kowa ita yake jira. To amma duk mutuwa in ta zo a misali ba tare da mutum ya kai wani lokaci irin yana rashin lafiya ba, to yakan firgitar da mutane gaskiya. Tunda ba mu san dai gaskiya ba ta da lafiya ko wani abu ba. Mun tashi ne washe, wasu ma suna cewa sun magana ma da ita shekaran jiya da daddare dai sauransu. To, na farko dai muna mata addu'a Allah Ubangiji ya gafarta mata, ya yafe mata kurakuranta. Wannan abu duk da dai jiya jiya ne abu ya faru, kuma wasu ba a Kaduna suke ba, amma alhamdulillah ba don komai saboda in ka zauna da kowa lafiya to za ka ga kowa yana yin abubuwan da suka shafe ka, yana zai so ya maka hidima.
Ya za ka bayyana yadda
To, Wasila dai Ismail yarinya ce mai biyayya, yarinya ce mai ƙoƙari, mai ƙoƙarin neman na kanta. Tun daga lokacin da muka yi fim na Wasila, wanda ni ne na fito a matsayin babanta, kuma muke zaman mutunci, zaman mutuntakayya tun 2000, kai kafin ma 2000, tun suna Muri Road duk muke tare. Kuma ni a matsayin uba nake gare ta, duk abin da na ce ta bari takan bar shi, ba ta juyawa. Saboda haka Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata, abin da ta bari Allah ya raya su.
Kuma alaƙar ka da marigayi.
To, assalamu alaikum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A da farko dai sunana Nuruddin Muhammad Usman, wanda a masana'antar shirin fina-finai aka fi sani na da Nura MC Khan. So zan iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakikanin gaskiya jiya mun tashi da wani irin yanayi, wanda yanayin da muka tsinci kanmu sakamakon labarin da muka samu na rasuwan ƴar uwanmu ɗin nan Wasila ya tayar mana da hankali matuƙa. To Allah subhanahu wata'ala ya anshi rayuwanta, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, ya sa aljanna ne ya zama makomanta.
Ta Allah subhanahu wata'ala ya ji kan Wasila Ismail, ya gafarta mata. ‘Ya'yan da ta bari Allah ya musu albarka, Allah kuma ya sa wanda za su riƙe su, su riƙe su bisa amana. Babu shakka al'umma da dama sun nuna alhini kuma sun nuna baƙin ciki, duk da duk mai rai mamaci ne kamar yadda malamai suka karanta da mu a cikin Alƙur'ani mai girma. To babban abin da mamata suke buƙata shine kawai neman gafara. To muna roƙa mata Allah ya gafarta mata tare da sauran 'yan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo, Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa da imani. Naku Salisu Umar Salinga daga Salinga TV. Assalamu alaikum.